Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na wannan lokaci. Gwamnan Gombe ya ce an gano ɗanyen man fetur fiye da ganga biliyan 6 a jiharsa. Shugaban 'yan bindiga Turji ya ce gwamnati ba za ta iya hana su samun bindiga ba da wato ballantana man fetur. Obasanjo ya ce galibin masu neman shugaban ƙasa ya kamata suna ɗaure a gidan yari. A labarin ƙetare kuwa, an sa ranar da Rasha da wato Ukraine za su yi zaman tattaunawa domin tsagaita wuta. A fagen wasanni kuwa, Liverpool da West Ham United sun tashi ci 1-0 yayin da Liverpool ke jiran Man City ta yi ɓari. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya ce kamfanin man fetur na Najeriya wato NNPC ta hannun wani kamfani mai neman man fetur ya gano ɗanyen man fetur fiye da ganga biliyan 6 a yankin Kolmani. Ya ba da tabbacin cewa gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin an fara haƙo man wato ɗanyen man da aka gano a masarautar Pindiga ta jihar Gombe. Inuwa ya bayyana hakan ne yayin wata liyafa da aka shirya domin karrama alƙalin alƙalai na wucin gadi na jihar Gombe, Honorable Justice Mu'azu Abdulkadir Pindiga, da aka yi a ƙaramar hukumar Pindiga wato a garin Pindiga da ke ƙaramar hukumar Akko a ranar Asabar. Ya ce sau da yawa ya kai ziyara headquarter hukumar NNPC kuma ya gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari don ganin yadda jiharsa za ta fara amfana da man fetur da iskar gas ɗin da ke jihar. Wasu ƙwararru da ke harkar man fetur a Najeriya sun ce ya zama wajibi hukumomi da jami'an tsaro su sa ido kan gidajen mai kafin a samu wadatuwarsa a sassan ƙasar nan. Ƙwararrun na wannan kira ne ganin har yanzu an gagara kawo ƙarshen dogon layi da wahalar mai da mutane ke yi kafin su iya sayan man fetur ɗin a birane da jihohi da dama na Najeriya. An shafe sama da makonni 3 dai ana fama da ƙarancin mai a sassan Najeriya tun lokacin da aka samu waɗansu kamfanoni suka shigo da gurɓataccen man da ya riƙa lalata ababen hawa. Shugaban kamfanin Skymark Energy and Power Limited Alhaji Muhammad Sale ya shaida wa tashar BBC Hausa cewa kamfanin NNPC ya yi bakin ƙoƙarinsa wajen ɗaukar matakai na janye gurɓataccen man. Ya kuma ce ana ci gaba da shigo da mai cikin ƙasar nan, amma yana zargin cewa wasu miyagun dillalai suna ɓoyewa. Ya ƙara da cewa dole sai an kwashe wannan gurɓataccen mai da aka shigo da shi kafin a samu damar maye gurbinsa da ingantacce. Alhaji Sale ya ce asarar da mutane za su yi na lalacewar motoci da dukiya har da shafar lafiya ba kaɗan ba ce idan aka ci gaba da amfani da gurɓataccen man. To har yanzu game da batun da ya shafi man fetur ɗin, gwamnatin jihar Legas ta ce a ranar Asabar ta fara bincike kan wani bidiyo da ya karaɗe kafafen sada zumunta da ke nuna yadda ake rabon galan-galan ɗauke da man fetur a wurin wani taro a Legas. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Gbenga Omotosho ne ya bayyana hakan a wata takarda da aka raba wa manema labarai a Legas. Ya ce ko shakka babu wannan abu ne wato ba ƙaramin haɗari yake da shi ba, wadda zai iya kaiwa ga rasa rayuka da dukiyoyin jama'a, kuma hakika wannan barazana ce ga matakan da ake ɗauka na kare wuraren da wato mutane ke taruwa. Ya ƙara da cewa gwamnatin jihar Legas ƙarƙashin hukumar kiyaye haɗura ta jiha na ƙoƙarin bincike kan lamarin, za kuma a tabbatar sun girbi wato waɗanda suka aikata sun girbi sakamakon aikinsu. Sanarwar ta ƙara da cewa kare rayuka da dukiyoyin jama'ar jihar Legas da baƙi masu shigowa jihar shine kan gaba a gwamnatin Babajide Sanwo-Olu, don haka suna ba jama'a shawara da su guji aikata duk wani abu da zai iya zama sanadin rasa rayuka da dukiyoyin jama'a. To.
To a ɓangaren tsaro kuwa, hatsabibin shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya ce idan har gwamnati ba za ta iya daƙile yaɗuwar bindigu a ƙasar nan ba, to babu wadda zai iya hana 'yan bindiga siyan man fetur. Turji ya yi wannan jawabi ne da yake magana game da dokokin da gwamnatin jihar Zamfara ta saka a watan Satumbar bara domin daƙile ayyukan 'yan bindiga a jihar. Shu'umin ɗan bindigan ya yi wannan jawabi ne cikin wata hira ta musamman da aka yi da shi a wani bidiyo da Trust TV ta wallafa mai lakabin Nigeria's Banditry The Inside Story. Idan mai kallo zai iya tunawa dai, hukumar sadarwa ta Najeriya wato NCC ta umarci dukkanin kamfanonin sadarwa da su datse sabis a jihar Zamfara da kewaye, inda a wannan lokaci aka rawaito cewa an kashe shugabannin 'yan bindiga da dama da yaransu yayin sumame da sojoji suka riƙa kaiwa a yankunan jihar Zamfara. To game da batun siyasa da shugabancin ƙasa kuwa, tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya ce akwai 'yan takarar shugabancin ƙasa a zaɓen 2023 da suka cancanci zaman gidan yari da hukumar yaƙi da rashawa ta EFCC ta yi aikin da ya dace a kansu. Obasanjo ya yi wannan furuci ne yayin wani taro na ƙasa da ƙasa da aka shirya domin bikin zagayowar ranar haihuwarsa ta cika shekaru 85 a duniya, wadda aka yi a ɗakin karatu na Olusegun Obasanjo Presidential Library da ke Abeokuta a cikin jihar Ogun, inda ya ce akwai gurɓatattu a cikin 'yan takarar shugabancin ƙasan. Obasanjo, wadda ya yi wa jawabin nasa take da labarin Afirka da halin da Najeriya ke ciki, ya ce 'yan takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023 da dama sun ziyarce shi, amma har yanzu bai mara wa ko mutum guda baya ba. Tsohon shugaban ƙasan ya ce yana ta kallon yadda 'yan takarar suke ta kai komo, amma da a ce EFCC da ICPC sun yi ayyukansu bisa ƙa'ida kuma shari'a ta taimaka musu yadda ya kamata, da a yanzu yawancinsu suna gidan yari. An rawaito Obasanjo ya ci gaba da horar 'yan Najeriya da zaɓen mutanen kirki kuma masu tsoron Allah, inda ya buƙaci a zaɓi waɗanda za su yi ayyuka na ƙwarai don samar da ci gaban ƙasa a Najeriya. To a labarin ƙetare kuwa, Ukraine da Rasha za su yi tattaunawar tsagaita wuta domin farar hula su samu damar ficewa a ranar Litinin. A cewar wani jami'in Ukraine, bayan an dakatar da kwashe mutane daga birnin Mariupol da ke kudu maso gabashin ƙasar. Ofishin shugaban ƙasar Ukraine a ranar Asabar ya ce Rasha ta ci gaba da yin lugudan wuta a yankin duk da tsagaita wuta da aka cimma. Dakatar da kwashe mutanen daga birnin da yana zuwa ne awanni 2 sakamakon tsagaita wuta bayan shugaba Volodymyr Zelensky ya yi wani jawabi a bidiyo ga dubban masu zanga-zanga a daren Juma'a a manyan biranen Turai. Amma mafi yawancin sojojin Rasha suna nan ba su fasa yunkurin na shiga babban birnin ƙasar na Kiev ba, a cewar Yahoo News. David Arakhamia, shugaban jam'iyyar su Zelensky kuma mamba na tawagar Ukraine na tattaunawa tsakanin ƙasashen, ya ce ranar Litinin ne za a yi tattaunawa ta uku. Zelensky a ranar Juma'a ya buƙaci masu zanga-zanga su goyi bayan Ukraine kan kutse da sojojin Rasha ke yi musu, yana masu ko kuma yana mai gargaɗin cewa idan muka faɗi kuma kun faɗi. A ranar Asabar shugaban na Ukraine ya yi jawabi na neman taimako ga 'yan majalisar Amurka kusan 300 na tsawon awa ɗaya ta amfani da fasahar Zoom. A nashi ɓangaren, sakataren Amurka Anthony Blinken ya yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar rikicin zai ƙazanta kafin sauƙi ya zo. Kuma shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi gargaɗin cewa idan ƙasashen yamma suka saka takunkumin hana jirage keta hazon Ukraine kamar yadda Zelensky ya nema, zai ɗauki hakan a matsayin matakin yaƙi. To a fagen wasanni kuwa, Liverpool ta datse yawan maki da ke tsakaninta da Manchester City zuwa maki 3 bayan doke West Ham a Anfield. Sadio Mane ne ya ciwa Liverpool ƙwallo a ragar West Ham, wadda yanzu tazarar maki 3 ne ke tsakanin Liverpool da Manchester City. Sakamakon bai yi wa West Ham daɗi ba yayin da take shirin haɗuwa da Sevilla a Europa League. Wannan babbar nasara ce ga Liverpool yayin da za ta zuba ido ta ga yadda za ta kaya tsakanin Manchester City da za ta karɓi bakuncin Manchester United a Etihad ranar Lahadi. Liverpool dai za ta ci gaba da matsin lamba ga City, inda tilas ne Guardiola ya nemi yin nasara a karawarsa da United. West Ham sau 70 tana shan kashi a haɗuwa da Liverpool, kuma sau ɗaya ta taɓa yin nasara a Anfield cikin haɗuwa 52, Kuma David Moyes ya kasa samun nasara a wasanni 66 a wasannin da ya buga a gidan manyan ƙungiyoyin Premier, wato Liverpool, Chelsea, Arsenal da kuma Manchester United. To wannan rahoto na wasanni kuma shine kamu ƙarshen labaran da muka yi ma masu kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke nan birnin Jos a jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatarwa kafin mu sallama da ku, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman wato Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir da ke sarrafa na'ura da abokin aikin Shabibu Tijjani Shehu. Ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku labaran nake mana fatan alkhairi, mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.